Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Kazimiya, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan amfanin man habbatus sauda da yadda za a yi amfani da shi wajen magance matsalolin gashi. Idan kina fama da matsalolin gashi ko kuma kana fama da matsalolin gashi, kana so ka samu man gashi mai kyau wanda za ka ke sa wa gashinka yana kyau, ya daina kakkaryewa, ya ƙara baƙi, ba sai kana wani dyeing ɗin shi ba. Gashinka yayi kyau ko gashinki yayi kyau, gashinki ya dinga fitowa sosai, yana ƙyalli, yana duhu, yana ƙara tsayi, yana ƙara yawa, yana ƙara cika, baya kakkaryewa. So in Allah ya yarda za ku iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda ba iya mu kaɗai muka faɗa ba, malamai da dama sun kakkawo akan shi fa'idan black seed. Black seed shine ake ce masa habbatus sauda, black seed, black seed, habbatus sauda. Yawwa. Gashi nan Zaitul Habbatus Sauda, kun ga wannan babban kamfani ne ma na Pakistan. Kamfanin Hemani ne na Pakistan suka yi black seed oil. Kun gan shi, black seed oil, man habbatus sauda asalin original ne wannan, mai kyan ne sosai wanda mutum zai iya amfani da shi domin ya gyara matsalolin gashi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu matsalolin gashi, idan kana fama ko kina fama da matsalolin gashi kamar yadda muka ambata, all you have to do, ki nemi man habbatus sauda. Idan kika nemi man habbatus saudan ki mai kyau, mai kyau irin wannan kamfanin. Wannan kamfanin yana da ɗan tsada mutum ma ya je siya, musamman a nan Najeriya zai ji yana da ɗan tsada. To amma in ya daure ya siya, in Allah ya yarda, in dai matsalan gashi ne ta kau, sai dai kuma wata matsalan ba ita ba. Idan ka siya irin wannan, to ka ga yadda kwalbar shi take zuwa nan haka, ni ma da shi nake amfani wajen shafawa gashi na. So shi ne mutum zai ke shafawa. Idan mutum zai iya, kullum da daddare kafin ya kwanta zai shafa a kan shi. In kuma ba zai iya ba, sai ya bari duk lokacin da ya wanka, da yamma ne, da safe ne, sai yana shafawa gashin kanshi, ya zama shi ne man gashi. In Allah ya yarda, in dai ka daure wannan kai sati 2 kana amfani da shi, duk da ma daga kwana 3 da fara amfani da shi za ka fara ganin canji, amma in dai ka daure kai sati 2 kana amfani da shi, to sai dai ka ba mutane labarin yanda yake. Haka ke ma mace, sai dai ki ba mutane labarin yanda yake da yanda yake amfani a jiki, musamman a lafiyar gashi. Kun gan shi nan, gashi nan yanda yake. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.